Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labarai. Da farko ga muhimman kanin su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa jam'iyyun ADP da LP sun lashe kujerun sanata da 'yan majalisu a nan jihar Plateau. Magoya bayan jam'iyyar PRP a cikin garin Jos sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin goyon bayan sake zaɓe, wato sake zaɓe a wasu rumfuna. Har ila yau ɗan takarar sanata na jam'iyyar NNPP Muhammad Sahalan ya ƙi amincewa da sakamakon sanatan Plateau ta Arewa. A ɓangaren labarin ƙetare kuwa, Amurka za ta sayar wa Najeriya manyan makamai. A fagen labarin wasanni kuwa, Arsenal ta koma ta biyu a Premier bayan nasara a kan Liverpool. To kanin labaran namu kenan. Domin samun cikakkun su daki-daki, sunana Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim. An bayyana ɗan takarar jam'iyyar Labour Party LP Daniel Asama a matsayin wanda ya lashe zaɓen 'yan majalisar wakilai na tarayya na mazaɓar Jos ta Arewa da Basa da aka gudanar a ranar Asabar ɗin da ya gabata. Da yake bayyana sakamakon zaɓe, jami'in zaɓe Farfesa James Garba ya bayyana Asama a matsayin wanda ya lashe zaɓe bayan ya samu ƙuri'u 66,422, inda ya doke abokin hamayyarsa Muhammad Gwani Alkali na jam'iyyar PRP wanda ya samu ƙuri'u 61,670. A wani lamari na makamancin haka kuma, an bayyana ɗan takarar jam'iyyar Action Democratic Party ADP Prince Pam Mwadkon Dachungyang a matsayin wanda ya lashe zaɓen cikin wato cike gurbi na sanatan Plateau ta Arewa. Da ke bayyana sakamakon zaɓen jam'iyyar da ke bayyana wato jami'in da ke bayyana sakamakon zaɓen 'yan majalisar dattawan Farfesa Nestor wato Chagok, wanda ya sanar da sakamakon zaɓen, ya ce Yarima Dachungyang na jam'iyyar ADP ya samu ƙuri'u 1,022,442, inda ya kayar da abokin hamayyarsa Yakub Muhammad Shafi'u na jam'iyyar NNPP wanda ya samu ƙuri'u 53,980. Ɗan takarar jam'iyyar APC Christopher Musa Giwa ya samu ƙuri'u 39,132, yayin da Barista Genzi na jam'iyyar LP ya samu ƙuri'u 33,243. A ƙarshen shekarar da ta gabata ne dai kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta soke zaɓen Musa Aga na PDP da Sanata Simon Mwadkwon tare da bayar da umarnin sake gudanar da zaɓe cikin kwanaki 90. To sai dai kwanaki 2 kafin zaɓen aka gane cewa babu muhallin jam'iyyar PDP a zaɓukan da za a sake. Magoya bayan jam'iyyar PRP mai alamar ɗan makulli sun yi zargin cewa an yi murɗiya a zaɓen ɗan majalisar wakilai da aka sake gudanarwa a wasu rumfunan zaɓe a jiya Asabar. Magoya bayan ɗan takarar jam'iyyar ta PRP Gwani Muhammad Adam Alkali sun nuna takaicin nasu ne a yayin wata zanga-zanga da suka gabatar jiya Lahadi. Wakilin tashar Unity FM da TV Haruna Umar ya haɗa mana rahoton na musamman akan dafifin magoya bayan jam'iyyar.
Biyo bayan sanarwar hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC na sake zaɓuka a rumfunan zaɓe wanda kwamishinan zaɓe na jihar Plateau Dr. Oliver Agundu ya yi, ɗaruruwan magoya bayan Gwani Muhammad Adam Alkali na jam'iyyar PRP mai alamar ɗan makulli sun fito maza da mata domin nuna takaicinsu ga yunƙurin sake gabatar da zaɓukan a gundumomin Naragutabi da Tudun Wada Kabong. Koken magoya bayan na zuwa ne a daidai lokacin da suke hasashen cewa Gwani Muhammad Adam Alkali ne yake kan gaba, inda suke ganin cewa komai zai iya faruwa da zarar an sake zaɓen.
Da fari dai INEC ta ce za a sake zaɓen ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafen ƙarancin takardar kaɗa ƙuri'a, wato ballot paper a turance, a wasu rumfunan zaɓen cike gurbi na ranar Asabar. Kwamishinan ya ce domin warware matsalolin da aka fuskanta ne hukumar ta INEC ta kirawo zaman ganawa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyu a helkwatar hukumar domin sanar da su halin da ake ciki, kana a sanar da su tsarin shiri na gaba. To sai dai magoya bayan Gwani sun buƙaci hukumar zaɓe mai zaman kanta ta yi watsi da yunƙurin sake zaɓen, kana ta tabbatar da gwaninsa a matsayin wanda ya nasara matuƙar hakan sakamakon zaɓe ya nuna.
Sunana Mr. Yohana Sule. So bisa ga rahotanni da muke samu, ba a samu damuwa a kowane polling unit ba. Ba inda aka yi fada, ba inda aka snatching ballot paper, amma kuma mun samu labarin cewa za a sake yin zaɓe a waɗansu wurare wanda ni ban gamsu da dalilan da ya sa za a sake yin zaɓen ba.
Ne ya fi dacewa da ya tallafa ma al'umma, shi yasa muka fito kwanmu da kwarkwatan mu, muka fito neman yancin mu a zaɓe shi, don haka a ba shi haƙƙi.
Honorable Gwani ya riga ya ci zaɓen nan. Dan girman Allah, wannan polling unit da ake ce cewa a sake zaɓe, ba mu son a sake zaɓe, a ba mu hakkinmu domin ya cancanta, shi na al'umma ne, na jama'a ne, a bashi.
To don me ba su ce a yi zaɓe a wannan wuraren ba? Don sun ga an mun samu kuri'a a wannan wuraren. So later on we have about 17 people a certain polling unit da ba su yi zaɓe ba. Muna da wani polling unit kuma a Ande. Suka siya ma jama'a, suka ce in baka zaɓe wani party ba, za su je maka a wancan angon. Jiya na fara rikici a wancan wuraren. Where is the government? There are securities there and nobody has any right to say anything.
Muna shirye ko ina za mu je akan dan London, in sun zo su tattara mu su je su kashe mu, amma Allah ya san muna bin hakkinmu ne. Mun zaɓe dan London, shi jama'a suka zaba, so su ba shi kayansa, shi ya ci zaɓe. We have the data.
Duba da haka muka duba server na INEC, muka ga wayannan result na duk wayannan polling da suke magana already an uploading ɗinsu a INEC server, kuma muna da result ɗin, muna da evidences ɗin mu a hannunmu. So ba mu ga dalilin da zai sa a ce za a sake zaɓe a wannan guraren ba.
Da fara dai mun rawaito cewa za a sake zaɓe a rumfuna a mazaɓar Tudun Wada Kabong, wacce ake samun ɗan tsaiko a lokutan zaɓe. Kazalika hukumar ta INEC mai zaman kanta ta ce akwai rumfuna guda uku da za a sake zaɓen a mazaɓar Naraguta biyu. Haruna Umar, Unity FM TV Jos.
Ta an gaishe da Haruna Umar da wannan rahoto. Ɗan takarar sanata ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Honorable Muhammad Shafi'u Ya'u, wanda aka fi sani da Sahalan, ya yi kakkausar suka game da sake gudanar da zaɓe a rumfunan zaɓe guda 16 a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da Bassa. Honorable Sahalan ya yi wannan jawabi ne a cikin tattaunawarsa da manema labarai a jiya Lahadi, 4 ga watan Fabrairun shekarar 2024, inda ya ce shi da jam'iyyarsa ba su ga amfanin sake zaɓen ba.
Lallai ni da jam'iyyata wanda mun yi la'akari mun lura wannan maimaita zaɓe da ake so a yi a ranar Lahadi 4 ga watan 2 abu ne wanda yake shiryayye, wanda aka shirya shi tun kafin wannan rana ta yau.
Sahalan ya bayyana cewa an riga an ɗaura sakamakon zaɓe a manhajar hukumar zaɓe kamar yadda tsarin hukumar ya tanadar, amma saboda ƙorafi daga wasu tsirairan mutane da aka samu shine aka ɗauki wannan mataki.
Abu ne wanda aka riga aka shirya shi domin mun yi la'akari mun duba a cikin tsarin ita hukumar zaɓe, idan aka gabatar da zaɓe takan sanya ko ta ba da dama a dinga ɗora sakamakon zaɓe da aka gabatar a rumfunan zaɓe nan take akan ainihin saba ɗinta, wato manhajarta ta yanar gizo. Sai muka ga akwai sakamakon wannan gurare da aka ce za a maimaita zaɓe already tuntuni an ɗora su a wannan manhaja ta ita INEC.
A cewar Sahalan, wannan wani shiri ne na yunkurin danne masa nasarar da yake sa ran samu kasancewar yana da rinjayen kuri'u.
Lallai wannan ya tabbatar mana da cewar shiri ne wanda aka yi shi domin ita INEC ta cimma wata, ita gwamnati ta cimma wata manufarta Wanda ta haɗa kai da INEC don ta taimaka mata gurin ganin ta cimma muradinta, gurin kawo daƙilewa da nasarar wannan zaɓe namu, la'akari da cewar tuni abubuwan da suke fitowa daga rumfunan zaɓe ya nuna cewar kafin a kammala wannan zaɓe zuwa ƙarshen shi, da ikon Allah mu ne da nasara, za mu yi nasara domin ala.
Daga ƙarshe ya yi kira ga al'umma da su zamto masu bin doka domin tabbatar da zaman lafiya, ya kuma yi fatan samun nasara. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wato INEC ta dakatar da shugaban zaɓe na ƙaramar hukumar Jos ta Arewa ta jihar Plateau, Fred wato Oboji, bisa zargin batan takardun kaɗa ƙuri'a wato ballot papers wanda aka kawo ƙaramar hukumar domin gudanar da zaɓe cike gurbin kujerar sanata mai wakiltar Plateau ta Arewa da kuma ɗan majalisar wakilan tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Jos ta Arewa da Basa. Zaben cike gurbin ya fuskanci rashin fitowar masu kada ƙuri'a da kuma ƙarancin takardun kada ƙuri'a a wasu mazaɓu. A wasu daga cikin rumfunan zaɓen, masu kada ƙuri'a sun yi garkuwa da jami'an INEC saboda rashin damar kada ƙuri'a sakamakon ƙarancin takardun kada ƙuri'u. Lamarin ya tilasta wa hukumar zaɓe ɗage zaɓen cike gurbi a rumfuna 13 a gundumar Tudun Wada da Kabong da kuma rumfunan zaɓe uku a gundumar Naraguta B, duk a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa zuwa ranar Lahadi. A cikin wasikar da hukumar INEC ta aikowa Oboji daga shugaban sashen tsara zaɓe Isa Aba Idakwa a madadin kwamishinan zaɓe na jihar Plateau wanda aka baiwa manema labarai a garin Jos a ranar Lahadi, hukumar ta baiwa jami'in wato umarnin miƙa ragamar ayyukansa ga manyan jami'an hukumar domin hukumar ta samu damar kammala ragowar zaɓen. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirin yin garan bawul ga hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC domin ta zama hukumar samar da kuɗaɗen shiga. Ministan ci gaban matasa Jamila Bio Ibrahim wato Bio Ibrahim ce ta bayyana hakan a lokacin da take magana a shirin siyasa na Lahadi na gidan talabijin ɗin Channels. Ministar ta kuma bayyana cewa gwamnatin tarayya na ƙoƙarin gyara tsarin NYSC domin nuna halin da al'umma ke ciki a halin yanzu. Ta kuma bayyana cewa dukkansu sun fahimci cewa albarkatu suna wato raguwa, inda ta jaddada cewa za su nemo sabbin hanyoyin da za su tabbatar da ganin an kulla da jin daɗin mabambantan ƙungiyar. Ta bayyana cewa daga yanzu ba za a tura mambobin ƙungiyar zuwa jihohin da ake ganin ba su da tsaro ba sakamakon taɓarɓarewar tsaro a ƙasar nan. Ministar ta bayyana cewa tsaron 'yan ƙungiyar na buƙatar haɗin gwiwa da sauran hukumomin gwamnati. Wasu mahara da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun kashe wasu masu aikin gini biyu tare da yin garkuwa da mafarauta uku a gidan hakimin garin Kuka Tara da ke karamar hukumar Damaturu a jihar Yobe. Basaraken ya ce 'yan ta'addan da suka kai hari da misalin ƙarfe 3 na asuba ranar Lahadi sun shafe awa guda suna harbe-harbe, inda suka kona gidan nasa da motarsa. Sannan suka kwashe wasu daga cikin bakinsa, kana suka sace wasu a gidan da ke kan titi zuwa Maiduguri. Hakimin garin Alhaji Lawan Babagana ya shaidawa Aminiya ta wayar tarho cewa 'yan ta'addan 'yan sanda sun kwashe ragowar ma'aikatan ginin tare da kai su asibitin ƙwararru da ke Damaturu don duba lafiyarsu. A wani labari makamancin wannan kuma, 'yan bindigar da suka kashe wani basarake tare da sace matarsa sun rage kuɗin fansar da suke nema daga naira miliyan 100 zuwa naira miliyan 40 a jihar Kwara. Kamfanin dillancin labaran Najeriya wato NAN a takaici ya rawaito cewa maharan sun tuntuɓi iyalan basaraken kan a biya su naira miliyan 100 kuɗin fansar matan. Maharan sun kashe basaraken fadar Olukoro na yankin Koro Ekiti, Oba Olusegun Aremu Kole, a ƙaramar hukumar Ekiti ta jihar a daren ranar Alhamis. Bayan kashe basaraken, maharan sun yi awon gaba da matarsa da wani mutum ɗaya. Tuni rundunar 'yan sandan jihar ta aike dakaru yankin don tabbatar da tsaro tare da yin bincike kan kisan basaraken. Ta ɓangaren labarin ƙetare kuwa, gwamnatin Amurka ta amince da sayarwa Najeriya wasu manyan makamai domin yaƙi da 'yan bindiga da kuma mayaƙan Boko Haram a sassan ƙasar.
An fara wannan ciniki ne tun shekarar 2022, amma ya gamu da jinkiri sakamakon matakin da wasu 'yan majalisar dokokin Amurka suka ɗauka na dakatar da ciniki har sai Najeriya ta cika wasu sharuɗa domin tabbatar da cewa makaman ba su yi wa illa ga farar hula ba. Ko da yake Najeriya ta bayar da kwangiloli da dama na sayan makamai, amma wannan ita ce mafi girma a tarihin hada-hadar makamai tsakanin Najeriya da Amurka. Domin hatta jiragen tukanan da Najeriya ta saya a baya-bayan nan ma dala miliyan 600 aka kashe wajen sayan su, ƙasa da dala biliyan 1 da ake magana a yanzu kenan. Jiragen ne wato jirage ne samfurin 12 AHAZ da kuma wasu wato kwamfutocin tsaro masu gani har hanji da za su ba da damar tattara bayanan sirri da kuma taimakawa jiragen wajen kai hare-hare. Group Captain Sadiq Garba mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya ya ce jirgi ne wanda an yi amfani da shi tun lokacin yaƙin Vietnam. Ya ce abin da ake kira Close Air Support yana ɗauke da bindiga mai baki guda uku wanda za ta iya harbi mai tsawon kilomita 2, tana kuma ɗauke da harsashe har 750. Jirgin kuma na iya ɗaukar mata wato makami mai linzami, gashi kuma zai iya aiki da daddare a cewar shi. Ta ɓangaren labarin wasanni kuwa, Arsenal ta koma ta biyu a teburin Premier League bayan da ta doke Liverpool da ci 3-1 a wasan mako na 23 a Emirates ranar Lahadi. Gunners ta fara cin ƙwallo a minti na 14 da fara wasa ta hannun Bukayo Saka. Daga baya Liverpool ta farke bayan da Gunners ta ci gida ta hannun Gabriel wato Magalhaes. Bayan da wasa ya nitsa a zagaye na biyu ne Arsenal ta ƙara na biyu ta hannun Gabriel Martinelli. Liverpool ta rasa ɗan wasa ɗaya bayan da aka baiwa Ibrahima Koné Jankati. Sai dai dab da za a tashi Gunners ta ƙara na uku ta hannun Leandro. Da wannan sakamakon Arsenal ta koma ta biyu a teburi da maki 49 da tazarar maki 2 tsakaninta da Liverpool ta ɗaya. Arsenal ta buga karawa wato ba tare da Gabriel Jesus ba, wanda ke jinyar gwiwa da rauni. An kuma ajiye Jesus da wato Emile Smith Rowe wanda suka buga wasa da Arsenal da wato wanda ta ci Nottingham Forest a tsakiyar mako, yayin da Jogging Horn da wato Kai Havertz suka maye gurbin su. Liverpool kuwa sun sauya uku daga 'yan wasa da suka doke Chelsea a gasar Premier League a tsakiyar mako. To kuma da wannan rahotanni na wasanni muka zo ƙarshen labaran namu yau, amma kada ku manta kafin mu sallama da ku za ku iya ci gaba da bibiyan ƙayatattun shirye-shiryen mu a kafafen sada zumuntar mu da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, dukkan su at Unity TV. A madadin kowa da kowa, musamman Suleiman Hassan da ya tace mana labaran, sai abokan aiki da suka sada da ku, ne Ummu Kulsum Abubakar Ibrahim da na karanto nake cewa ƙara sai ni lafiya, bisalam.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.